Channel TV.
Duniya ta nade ana ba su ladan wannan ilimi. Kaga shi jahili bai da rabo ta wannan ɓangare. An fahimta? Al'ulama'u warasatul anbiya su ne zaka ji annabi yana cewa malamai su ne magada annabawa. Man zara ulama faqad zara, wanda ya ziyarci malamai ni ya ziyarta. Kullum dai zaka ji alkhairi ana ambato malamai ko masu neman ilimi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini, wanda Allah yake nufinsa da alkhairi sai ya bashi ilimi na addini. Domin ilimin ma kashi-kashi ne, akwai wanda yake wajibi, akwai wanda yake aujabu, akwai ilimin da yake muhimmi, akwai ahammu. To ilimi na overall gaba ɗaya wanda shine zai kai ka zuwa ga Allah, to shine ilimin addini da zaka san yadda zaka bauta ma Allah, shi muke magana a kansa. Sauran ilimin muka shi ma zaka ga yakan zama wajibi a wasu zurufin, domin ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Wannan ya sanya muka tattaro ilimin gaba ɗaya har na zamani ya zama wajibi mu ilmanta da shi a yau. Dan idan ya zama ka san ilimin addini baka san ilimin zamanin ka ba, to ka takaita shi ma. Akwai lamura ko wasu abubuwa da idan baka da wannan ilimi na zamani din, to wancan shi ma ilimin addini din kuma ba zai ci ba. Haka sai zama alhamdulillah akan gwama ilimi din a lokaci guda kuma a fuskanci Allah da shi. Domin hadafin ilimi din gaba ɗaya shine a fuskanci Allah. Ya za ka yi ka gyara alaƙarka da Ubangiji? Shine ta hanyar ilimi na addini. An fahimta? Kar ka sanya neman ilimi ya zamanto akbaru hammika shine rayuwar duniya. Ka yi ilimi ne saboda ka samu albashi, ka yi ilimi saboda ka samu kuɗi, ka yi ilimi saboda ka ji daɗin rayuwar duniya. To an waye gari idan dan wannan manufan ma kai ilimin ba a ma jin daɗi, ba a samu gaba ɗaya, ko ana samu? Domin halin da muke ciki, gwamnati ba ta da gurbi naka, ba ta da gurbi na wanda ya kuma addini kan bai da gurbi ba wata. Dama mai ilimin zamani ne yake da gurbi, yau ba shi da gurbin shi ma. Ko ma ka samu gurbin ba za ka zauna da kyau ba. Ga duk zo motar da na shigo ana hira, domin kan jama'a da dama ya waye cewa yanzu ba idan ba an koma ga Allah ba ne ba wata mafita. Kullum kuma ƙara cutar suke yi, kuma ba ranar bari. Kuma duk wanda ya dora kan wannan nizami na cuta, shi ma cutar zai ba zai canza ba kwata-kwata. Sai ana magana cewa akwai wani gwamna da yake waliyin gwamnoni ne, ana ambato shi, haka ji an tsara an yi jinjina ta gabashi nan ko shine gwamnan Borno, gwamna Zulum. Ana batun cewa akwai ma'aikatan da officially ma'aikatan gwamnati ne za su yi aiki a lokacin da ana ta korafi, ana zagin ƙaura yana ba da mafi ƙarancin albashi ma yan level 6 down 30,000, ana bai yi ba, bai kyauta ba. Sai aka je cewa ga waliyin su ce yana ba da 7,000. Sai mai 30 ya ce a a a a a, ashe shi Alhaji ne, shi ya more. An fahimci wannan? To ina alkhairi ga kayi karatu ka ɓata lokacin shekaru aru aru, a zo ana baka ₦7,000, wanda a ranar ma za ka yi ce ba ne a gidanka bai wadatar ba, sauran kwanaki a za ka yi. An fahimta? To wannan kenan wanda ta yi ma a halin da ake ciki nan gaba bakwai ma ba za ka samu ba. To kaga idan ka yi karatu, ka yi ilimi saboda ka ci tuwo a ƙasar ka Najeriya, ba za ka ci tuwo ba, ba za ka ci abinci ba. To me yake gabanka shine ka yi ka nufi Allah da shi. Ko da ka yi ilimin sana'a ne, bari ka yi ka taimaki al'umma da wannan sana'a, ka koya musu wannan sana'a su samu abin da za su bauta ma Allah. Lokacin da aka ce in baki su bayar saboda Allah, shi ma ka yi dan Allah. Da haka matasa yan wana da sauran mu gaba ɗaya, mu fahimci cewa an wuce lokacin da zaka ce bari ka yi karatu saboda duniya.
Wane ne Imam? So kowane ma na ɗauka jama'a, insha Allah zai iya, za a iya samun wala Allah a samu abin da ake buƙata. Abu na farko da zan fara da shi shine cewa mu da muke zaune a wannan waje, ko kuma in ce yan uwa da nake magana da su, ya kamata mu fahimci kawo kanmu. An kira mu Da suna ya kamata mu fahimci menene wannan sunan, ina wannan sunan ya dosa. Alal misali, an kira mu da jeshi Amirul Muminina, jeshi Amirul Muminina. Na farko, mun san wane ne Amirul Muminina ne? Har muka yadda muka ansa cewa mu rundunarsa ne. Abin farko da ya kamata ga baki ɗayan mu da muke wannan tafiya mu fahimta shine cewa muna ansa wakilci ne na wani. Shin mun san wanda muke tafiya a ƙarƙashin lemarsa, muke taku da sunansa? Abin tambaya, ban sani ba ko za a iya ba da ansa ko kuma ni in ba da ansa. To shikenan, ba sai ma na samu ansa ba. Fata na shine muna da ɗan kaɗan cikin sanin wane ne Amirul Muminina. Kamar a ce wane ne Amirul Muminina, mun san cewa na farko dai tukuna kada mu yaudari kanmu, ko kuma kada mu yarda a yaudare mu cewa wai akwai wani ma wanda yake ansa sunan Amirul Muminina bayan Imam Ali. Babu shi. Dan na ga an saci sunan ana ɗan fara ma wasu, amma abin da wannan kalma ta Imam Amir, ta Amirul Muminina, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya ambata Imam Ali.
Wanda ya samu kansa a cikin wannan haraka tsindin su, don haka ma zai wahala a ce an same ka a titi baka san harakan nan ba, a ce ka zama haris a nan, haka baya yi. Idan aka ambace ka aka ce maka haris, to dama ɗayan biyu zuwa uku, to kai ɗan haraka ne. A harkan aka ganka ko a harkan aka same ka. Ta yiwu kana da wasu ƙoƙari da kake yi a kan harkar. So don haka da zaran ka buƙaci ka zama haris, za a iya aminta a yarda da kai a matsayin kai haris. Kuma na san a harkar nan shi ɓangaren abin da ya shafi ayyukanmu na harisanci shi kaɗai ne yake da rariyar tacewa kafin a aminta da mutum, tare da la'akari da wasu abubuwa tattare da yake tare da kai. Kamar yadda nake cewa, ko kuma kamar yadda ake cewa wane ne haris, kuma nake cewa shi haris wani mutum ne wanda ya tsinci kanshi ko ya samu kansa a cikin harka, kuma aƙalla kafin ka zama haris akwai wasu ginshiƙai guda uku. Akwai ginshiƙai guda uku. Akwai wasu ginshiƙai guda uku wanda yana ɗaya daga cikin abin da za ka yi la'akari da su a kanka. Idan
Zan gabatar da malama salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل
وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له الفداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وأوصيكم بعد نفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To da yake an yi abubuwa daki-daki ɗaya bayan ɗaya, kuma abubuwa wanda suke masu amfanarwa, wanda wannan yana daga cikin tanaje-tanaje da shiri da ya zama na cewa an yi domin ya zama an kimsawa matasan Harisawa wayanda aka yi musu laƙabi da Jaishu Amirul Mu'minin, wato abubuwa da zai zamanto cewa sun yi kama da sunan da aka samu su na Jaishu Amirul Mu'minin. Alal hakika kwaikwayon Imam Amirul Muminina, kwaikwayon shi ko ka kalle shi kamar yadda shi abinda ake cewa role model, abu ne wanda yake yana da wahala, abu ne wanda yake yana da wahala a ce ka mayar da Amirul Muminina abun koyinka, abun kwaikwayonka, ya zama komai nashi kana ƙoƙarin ya zama kai ma naka, ka ajiye na naka na san ranka, kana ƙoƙarin ya zama cewa na Amirul Muminina kake ƙoƙarin ka koya, komai wahalan shi komai daɗin shi. Abu ne wanda yake da wahala, amma ya fi komai sauƙi, amma ya fi komai sauƙi saboda me? Saboda Allah ne zai maka, Allah ne zai baka, kuma duk abin da Allah ta'ala ya maka ko ya baka to ba zai maka wahala ba, ko da ko zai wahalar da mutane. Domin a cikin akwai wata addu'a daga cikin addu'o'in da a'imma suke yi, wanda kamar a cikin du'a saba Imam Amirul Mu'minin yana faɗi a cikin addu'an saba, du'a saba za ku iya tuna ta, yana cewa fa in lam tabtadi min rahmati minka bi husni tawfiq faman as-saliku bi ilayka fi wadi at-tariq. Fa in lam tabtadi min rahmati minka bi husni tawfiq, idan baka fari rahama zuwa gare ni daga gare ka ba, to wane ne zai biyar da ni tafarki wanda yake miƙaƙƙe, tafarki wanda yake wato tarwai mai kyau, wanda yake babu wato ainihin dishi-dishi a cikin shi. Sannan akwai inda daga cikin addu'o'in ayyuma suke cewa anta zakiru qabla zakirina, kai ne kake ambato kafin masu ambato su yi ambato. Ma'ana Allah ta'ala shi ne yake ambatan ya sa ka a cikin waɗanda za su zama masu ambatan shi, sai ya zama da suke masu ambato ɗin. To idan ya zama haka, kaga farkon aminu Imam Amirul Mu'minin ba Imam Khomeini Idris Sirrufu yana faɗa inda yake cewa kowane mutum zai iya kwaikwayon zahirin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Kowane mutum zai iya kwaikwayon zahirin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Idan ana fara fa ana yin, in aka ba da command, ana ɗaga ƙafa tare ne a sauke tare, a yi taku tare, in za a juya a juya tare. Ba fa mutum ɗaya ne yake yi ba. Wani fara ɗin za ka ga Mutane ne ɗaruruwa, amma kwaman ɗaya suke yi, kuma za ka ga motsi iri ɗaya suke yi, juyi iri ɗaya. In an ba da kwaman za ka ga sun buga ƙafa tare. Me hikiman haka? Hikiman haka shine haɗin kai da yin al'amura da bin umarni da zartar da abubuwa tare ba tare da an samu rarraba ba. Ba don kan yi karambani ba da sai ce wannan ayan ta yi kama da farati. Ayan Ƙur'ani ce. A cikin suratul Safi me Allah ta'ala ke cewa? Muna da alaramomi. A'a. Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi mene? Saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wanda suke tafiya a sahu kamar gini. Ni ba ku sha ganin fareti ba, sai a yi rubutu da shi, sai a yi hoton wanda suka yi nisa al'amarin. Kaga yadda suke yi, sai ka ga rubuta sunan Allah, sai a rubuta sunan ma'aiki, sai a yi abu dai iri-iri za ka ga an yi. Ba mutum ɗaya ba ne ya yi, amma wannan yana nuna maka cewa akwai wani abu da aka sa a cikin wannan kwakwalwar. Wannan kwakwalwar da kaga tana aiwatar da wannan, an sa mata wani abu. Shi sa kaga jahiliya suka tsorata da harka, kuma ya zama sanadi lokacin da suke so su kai wa su malam hari, sai ya zama sun yi amfani da Harisa da faretin Harisawa, suka dinga nunawa a NTA network, suna nunawa suna cewa ai malam ya ahala waɗansu mutane waɗanda suke terrorist ko wani abu ne kama da haka, ga ma yadda suke fare, suna ma da makami, ko ba makami a hannunsu ba, su faretin ne kawai sai firgita su, sai suna ganin wannan faretin ai zai tada abin nan. An ce akwai wani mutum da an zo ana fareti lokacin mun je wani nisbi Sha'ban muna a Zariya, da ya fito sai ga mutane sun taru, wasu suna kai amma sun iya, suna murna suna dariya. Shi da yake dattijo ne, sai ya shiru ya kalle su, sai ya kalli ɗan uwa sai ce, ku dariya kuke ku? Yace dariya kuke wa wayannan? Yace wannan ba abin dariya ba ne, saboda shi ya san ba wasa ake yi ba. To amma su sun ɗauki abin a nishaɗance ne. To kuma menene da yake babu isasshen lokaci, abin da nake so in ga hankalin mu akai shi duk abin da kuka ga bai yiwu ba, ban san ko kun ji me nace ba. Duk abin da kuka ga bai yiwu ba, in kuka yi niyyar yi shi, kuka himmatu, kuka ga bai yiwu ba, to ba ku muhimmantar da shi ba, ba ku ba shi muhimmanci ba. Amma ina tabbatar mana da cewa duk abin da muka ba muhimmanci zai dawo kuma zai yi. Misali, inda mun haƙura da gurin nan, da yanzu za mu kasance a nan? Zai yi. To haka komai aka ce za a yi. Kamar yanzu zan iya ce muku misali, in ce muku ‘yan Amirul Muminin, Jeshi Amirul Muminin, muna da program a Lagos wata mai zuwa, kowa ya tanaji kuɗin mota. Misali nake bayarwa. Nawa ne kuɗin motar zuwa Lagos, musamman a wannan lokacin na Kirsimeti? Eh? Ba ku san kuɗin motar zuwa Lagos ba. To yanzu a wannan lokacin kuɗin mota in aka ce maka ya kai 30,000, kar ka yi mamaki. To amma sai muka ce za a yi program. Yanzu muka faɗa kafin ƙarshen wata, in ka muhimmantar da zuwa Lagos ɗin nan, za ka san yadda za a yi. Ba ce ka je ka ɗauki abu wani ba fa. Yawwa, ta halal ɗinka. Yawwa. An gane ko? To shi sa ba batun cewa wai kuma balle ma tafiye-tafiyen da za mu yi mu a iya zon ɗinmu. Idan a iya zon ɗinmu ne da kuma am bai wuce mu je Abuja, am ko Wajen su sai da hafizahullah, ko kuma ya zama mun je Saminaka, ko kuma mu tafi Lafiya. Wanda abin da nake so ku kwanda shiri a kan shi shine ‘yan uwanku na Amirin Muminin na wa'annan garuruwan da ku da kuke nan, na nan zan ce ku shirya bakuntan ‘yan Amirin Mumini ne na Lafiya da Saminaka. Za su zo insha Allah. Ku za ku ciyar da su, ku ɗauki ɗawainiyarsu. Saboda haka sai ku fara shiri tun yanzu. Sannan ku kuma ku shirya zuwa Saminaka, za su karɓi bakoncin ku da ku da 'yan Lafiya. Sannan 'yan Lafiya su shirya karɓan bakonci Jos da Saminaka, su ma za ku je can, za a yi program. Ban ce muku a rana ɗaya ko a lokaci ɗaya ba, amma a lokuta daban-daban za a sanya. Abin da nake so shine ya kasance a tunaninku, tun da kun ji wannan bayani ɗin, ya zama kun fara tanadi. Idan aka zo aka ce wata mai zuwa ko ƙarshen wata ko sati mai zuwa za a tafi Saminaka ko za a tafi a Lafiya kamfin, to ya zama cewa kawai in lokacin ya yi mu ganka da jaka ne kawai, da komai da komai da shirinka. Za a je ne a yi kamfin, a kuma ƙara ‘yan uwantaka da uwantaka da kuma wannan tunanin na haɗuwa akan Imam Amirul Muminina a yi shi, wanda kuma za a ƙara sha daga tarbiyya wacce take Maulan Musai da Hafizahullah ya baje mana kolinta muke ta sha. Na fata an gane. Saboda haka da yake ba dogon jawabi zan yi ba, wannan dai na ɗan mana matashiya ne cewa ‘yan Amirul Muminina a su zauna da shi. Kuma abin da zan ƙara gaya muku shine lallai akwai buƙatar ku ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kuka samu kanku a cikin matasa, wanda yanzu inda za ka bincika ka ga mafi yawan matasa inda suke a yau Lahadi ɗin nan da abin da suke yi a daidai wannan lokacin na sharholiya da sheƙi aya da gwangwajewa, to ina tabbatar maka cewa sai kanka ya kulle. To amma kai sai aka ce ga ka ka zo wajen ambatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ne, wanda ka fi su lafiya, ka fi su dama, ka fi su dukkanin zarafi na ka je kai ma ka yi fiye ma da abin da suke yi, amma kai sai ka zaɓi ka kawo shi wajen neman kusanci zuwa ga mahalicinka Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kun ga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. A daga ƙarshe-ƙarshe ko daga ƙarshe zan ƙarƙare da ce muku akwai buƙatar ya zama an ƙara ta ƙarshe. Abin da zan son ja hankalin mu akai shine ya zama kasantuwar mu a makarantar Ahlul Bait, musamman alaƙanta kanmu da Amirul Muminina alaihi salam, ya zama mun amfana da shi ta hanyar wato farkawa, ta hanyar me nace farkawa. Wataƙila wani ya tambaye ya ce to bacci muke yi, bacci muke yi, ba bacci kuke ba, ko ba bacci muke ba. Akwai abin da ake cewa baccin gaba, ba bacci ba ne wannan ordinary bacci. Kana farke amma kana rafkane ne, saboda hankalinka ba akan abin da yake kake yi ba, hankalinka baya kan abin da ka sa a gaba. Wannan ana kiran shi rafkanuwa. An gane ko? Hankalinka ba akan abin da ka sa a gaba yake ba, wanda wannan so tari Yakan sa mutane da yawa a cikin matsala, wayansu yakan sa musu cututtuka, yakan sa musu ciwo na hawan jini ko ya sa musu ciwo na depression, duk a sanadiyyar rashin farkawa da faɗaka, saboda mutum zai je ya sa tunanin shi a wani guri.
UT Channel TV.